أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا يحب ويرضى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan Allah, farko za mu muku godiya na musulunci wanda aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuna tare da mu a kan dandali mai suna Annujum Online TV. Babu shakka bakwai da ya wuce mun zo nan, malaminmu, na'ibinmu, Sheikhinmu Ahmed Abdulrahman Ladan ya ba mu labar cewa kowane ranar Asabar, idan Allah Uban ya yarda, muna da program wanda aka ba shi suna rayuwan maluma da challenges da suka samu a cikin neman iliminsu, wanda muka ba suna a cikin turanci The Life and Challenges of Islamic Scholars. Akan wannan alkawali, wanga rana Asabar mun kawo babban malaminmu wanda kowa ya san shi cewa malami ne mai dawa musamman a cikin garinmu Ghana. Gabanin kawo wannan malamin, za mu gaida wannan malami da sanda zuwa. Sheikh, sanda zuwa.
Sannu ka dai, ya nan?
Lafiya lau, ya hidima?
A ana ciki da Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Ya jama'a duka baki ɗaya? Alhamdulillah. Bayan Allah, malaminmu wanda yau zan kawo shi akan wanga dandali shine Sheikh Ahmed Abdulrahman Ladan, Naib Imam Madina Central Mosque. Allah Ubangiji Jalla wala ya saka mai da alkhairi. Sheikh Malam Ahmed, sanda zuwa.
Sannu ka dai.
Ya hidima?
Masha Allah, muna cikin hidima domin a haife mu ne saboda mu yi hidima wa wannan addini.
Alhamdulillah. Yau manyanmu suka ce dore ya zama malaminmu kuma ya zama malamina, zai zo wanga dandali, ni ne aka ce in zo in zama da shi. Ya sa ina fata Allah mu sa mu dace.
Amin.
Bayan Allah, yau muna jin Malam Ahmed Ladan, Malam Ahmed Ladan. Sheikh, muna so mu gane wani ne ake kira Malam Ahmed Ladan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، kamar yadda ka nemi ka tambaya, wane ne Malam Ahmad Ladan? Malam Ahmad Ladan, ko kuwa ce Malam Ahmad Abdulrahman Ladan, mutumi ne wanda aka haife shi daga Madina. Saboda shi ina alfahari ƙwarai kamar ni mutumin Madina ne. Da kuma ya fara karatunsa daga Madina har ya zo Allah ya mai katar, ya je wasu garrukan Larabawa kuma ya yi karatu, ya kuma dawo Madina. To, Malam Ahmad Abdulrahman Ladan kenan.
Masha Allah. To, Malam Ahmed, Allah Ubangiji ya kara maka karama.
Amin.
Gabanin mu shiga cikin karatu, muna so mu gane sunan Ladan nan, Ladan, Ladan. Ina aka samu wannan sunan Ladan?
Gaskiya Ladan nan wanda ya bari ya saura har yanzu muka sami Ladan family shine Sheikh Abdallah Shu'aibu Ture.
Na'am.
imamun nan na Madina. Domin babanmu ne farkon ladan Madina. Lokacin Madina ba light, ba komai. Da Alhaji Saidu ya gina wannan masallaci, tsohon masallaci na Alhaji Saidu, babanmu ke kira sallah. In ya kira sallah kuma limamu bai zo ba, she shi ya ba da sallah. To kan wannan ne ya zama farkon ladan na Madina. Saboda shi da muka fara zuwa makaranta, she Malam Abdallah shi ya kara muna sunan wannan ladan cikin sunannakinmu, har yau muka samu cikin birth certificate mu akwai ladan. Saboda shi in ka ce za ka gidan ladan, an kai ka gidan mu straight, ba wanda zai yi kuskure zuwanka da gidan ladan. So shi muna da Alhassan Abdulrahman Ladan Foster, yayan babba kenan.
Na'am.
Muna da Musa Abdulrahman Ladan.
Na'am.
Muna da Fatima Abdulrahman Ladan.
Na'am.
Muna da Hussein Abdulrahman Ladan.
Na'am.
Muna da Alhassan Abdulrahman Ladan. Muna da Hassana Abdulrahman Ladan.
Masha Allah.
Sannan muna da Ahmad Abdulrahman Ladan. Sannan muna da Yahya Abdulrahman Ladan. Sannan muna da Kasim Abdulrahman Ladan.
Masha Allah.
Mu Ladan family kenan.
Ladan family, ina ganin dai kun kai confirm team.
Haka.
Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin zuriya Ladan duka baki ɗaya, insha Allah. Na'am, Sheikh, yanzu za mu koma ɓangaren karatunka. Ina aka fara karatu hal aka zo aka kai yau muna ci amfani?
Karatu na dai na fara shi daga Malam Sasa.
Na'am.
Allah ya ji kanshi.
Amin, amin.
Shi ne wanda Alhaji Saidu ya zo da shi. Kamin Malam Sasa ya zo, akwai maluma da yawa da suka zo, amma mu ba mu samu mun gansu ba, domin lokacin muna yara ba mu zo makaranta.
Na'am.
Su yayanninmu, su Hussein, su Alhassan, su suka je wannan makarantan. Amma daga bayan da Malam Sasa ya zo, lokacin aka kai mu makaranta.
Na'am.
Lokacin nan muna karatu kusa, makarantar na kusa da Jaco Cinema, Opoku. Daga wurin aka zo aka cire shi aka kai Night Market, inda akwai bank Absa yau.
Na'am.
Aka kai karatun wurin nan, lokacin ana kiran shi kasuwan dare, Night Market. To wurin nan ne akwai makarantar Malam Sasa. Daga baya aka zo aka cire shi aka kai shi Court Madina, wurin da African Muslims Direct Aid yake yau.
Na'am.
Lokacin wurin nan court ne, ana cin court wurin. Amma she muna karatu kuma wurin, in ya kai ranar court ba a zuwa. To wurin ni na fara karatu na wurin Malam Sasa, ni da kanina Yahya Abdulrahman Ladan, wurin baban mai kanmu.
Na'am.
Sa'an nan daga wurin muna nan muna karatun, muna karatun. Sa'an nan Malam Abdallah kuma, imamun Madina, chief imamun Madina, shi kuma ya zo cikin 70s.
Na'am.
Sa'an nan muka kuma koma da karatunmu wurin. To wurin muka yi karatu musamman. To daga baya she ɗan wana amini na Malam Musa kuma ya fito min Fasam ya zo.
Na'am, babban malamin mu.
Duka lokacin muna wurin Malam Abdallah.
Na'am.
She muka yi kaman to, ga ya kamata mu je research, mu yi karatu.
Na'am.
Lokacin nan research nan manyan malumma ke teach. Manyan malumma musamman su ke teach. To she yaya za a yi? She mu doki kuɗin lorin mu, mu je mu sauka daga 37. Muka sauka 37, she mu yi tafiya, mu je research, mu je mu yi karatu.
Na'am.
Amma kuɗin lore ya bari ba mu iya mun continue karatunmu daga research ba.
Na'am.
She muka zo muka bari, muka concentrate, muka saura ma Malam Abdallah kawai.
Na'am.
Muna karatun Qur'an da sauran almajirai, har muka zo muka sauke Qur'an. To ni da na sauke Qur'an, she babana ya ce mini kamar yana son sauke so uku, domin lokacin an ji mutum ya sauke Qur'ani so uku ba ƙaramin malami ba ne.
Na'am.
To she malam haka muka karanta. To she malam ya zo ya cire mu, ya ba mu class, muna gwadawa. To lokacin da kake gwadawan nan, she yana taimakonka, domin ka je ka yi karatun da za ka zo ka gwada wurin malam.
Na'am.
To she washe gari ke ma ka zo ka zana kan board, ke ma ka gwada.
Na'am.
To haka muka fara karatunmu, mu da malam, Allah ya kara mishi karama.
Amin, amin, amin.
Har ya zo ya kai farkon balarabin da ya zo Madina, Ana kiran shi Sheikh Siddiq Sallam.
Na'am.
Har wa yau yana nan, yana Masar. Ya je ya yi imamanci daga Imarat, ya kuma komo Masar. To wannan balarabin da ya zo, to she ya aje muna, yana gwada muna karatu daga Madina Islamic School. Lokacin an gama makarantar nan duka wurin.
Na'am.
Amma na Malam Abdallah na ana kiran shi Madrasatul Thaqafatul Islamiyya. She makarantar Malam Sasa kuma lokacin ana kiran wannan makaranta Madrasatul Irshadul Uqul.
Masha Allah.
Amma duka ya zo aka gama su, she aka yi shi Madina Islamic School. Sannan aka kawo wannan balarabe Sheikh Siddiq, muna karatu wurin shi. Kuma ni ne abokin Sheikh Siddiq musamman. Saboda shi ya bari larabacin nan ina samun shi, shi kuwa ba masaranci yake yi ba.
Na'am.
Daga wurin shi. Har muka je muka zo wani, muka je wani musabaka cikin Ghana duka da mutane na Abidina da sauransu. To ni na zo ciki fourth, wani ya zo fifth.
Masha Allah.
To wurin nan da ake gan kamar no, yanzu almajiran idonsu ya zo ya buɗe. To inda muka fara karatunmu ta gida kenan.
Na'am.
Daga baya ya zo ya kai kamar ya kamata mu je mu yi karatu kasan waje.
Na'am.
Amma farko she lokacin da yan Sudan suna zuwa Ghana su zo su yi exams daga Muslim Council.
Na'am.
Lokacin nan su Botwe da sauransu su suke wurin, suna wurin Opera ta unguwan nan.
Na'am.
Wanda duka ya rayu ya gane Opera daga gari. To muka je muka yi ofisin Muslim Council na wurin. Muka je muka yi exams, aka kai Sudan, aka mark.
Na'am.
Lokacin ma she akwai Dantani, mu da shi muka je makaranta.
Na'am.
Dantani, Honorable Dantani, Wanda yake daga Zongo.
Honorable daga Zongo. Na'am.
Shine ke host Rayuwa da Addini daga Radio Universe. Mu da shi muka je makaranta.
Na'am.
To mu da shi kuma muka je muka rubuta wannan exams. She results na zai zo, gaskiya mun pass. Amma yanzu ya kamata mu yi, ya kamata mu fita mu je Najeriya mu karɓi visa. To inda muka fasa kenan, ba mu iya mun je ba.
Na'am.
Muna nan kuma muna, she muka ci gaba da karatu mu gida. Har wa yau dai muna so mu je kasan waje. She wani mutum ya fito Sudan ya zo ziyara, she ya ce muna kaman muka kawo aurakin shi ya kai ya je a karɓe mu.
Tayyib.
Gaskiya lokacin shi na da wani rago mace da nake duba, ni ko zan fa duba, domin da Madina kana neman masu raguna mu ne.
Masha Allah.
To she ni ko na son doki wannan matattaki ni ko samu rago.
Tayyib.
To ya zo ya ce kaman a yi takardu, she na doki rago na sayar. Da na sayar rago, she na yi takardu, she na bashi. To da ya tafi ila yaumina hada, ba mu ga wannan baban ba.
To malam, ban yaka bakinka ba, in tambaya, me yasa ragon da kake son shi, kana so ka zama mai raguna, me ya zo maka kuma lokacin da kai yaro ne, she ka yarda ka ɗauki ragon ka sere, me saboda me?
Saboda karatun, domin samu yan wayonmu da mu da su, su sun te sun zo, kagan ko an yi karatu musamman, domin gaskiya karatu kasan waje yana buɗe ido mutum musamman.
Na'am.
Saboda shi ina so ni kuma je wa khasatan Sudan, inda yake akwai manya-manyan maluma, in je in karatu. Abin da yasa na sayar, ina kalkama ga ragon ga wata rana na yan sai abin da yafi wannan.
Na'am.
Saboda shi abin da yasa na sayar kenan, saboda in je in karatu.
Masha Allah.
Amma duk da wannan ban samu zuwa ba.
Na'am.
To shi na zo ina nan, ina cikin Islamic, muna cikin karantarwa, har ya zo ya kai wani lokaci, she na samu kabul daga Lebanon.
Na'am.
Amma before je Lebanon, mun je Libya, wani Green Book abin ga warsha, mana program.
Na'am.
To wurin nan da za mu she muka kai takardunmu.
Na'am.
Kamar muka je ba, mun kaddama so mu samu kulliyat da'awa mu yi karatu.
Na'am.
Gaskiya da muka je muka bayar, ba mu samu dacewa ba. Da muka komo, to she wurin nan ne na ce, no, ya kamata mu wuce in je yi karatu.
To malam, before ka je karatu kasan waje, bari mu komo gida mu tambaya cewa wani ƙalubale kuka samu a lokacin da kuka fara karatu gida before waje, muna so mu gane.
Gaskiya babanmu bai yi wasa da ni da kanina ba.
Na'am.
Amma ni ma ya sa mini ido ƙwarai, saboda in muka je makaranta wurin Malam Sasa, wurin Malam Abdallah, shi da kanshi na ya zo zama. To ni ban gan baban kowa wuri, she shi kadai yana Ko na zama yi karatun nan, shi lokacin sallah ya kai ya je tsofon masallaci, ya je kira sallah, ya yi sallah.
Na'am.
Amma yana tare da ni, shi na duban kamar damuwa ne. To wannan kuma na ciki. Sa'an nan na biyu shine in muka tashi da sassafe, kamin mu je makaranta, ya kamata mu je gona. Gonan babanmu yana wurin kabarin nan, social welfare.
Na'am.
Mu je mu aza itace ko kuwa rogo, mu kawo gida. In muka kawo gidan, yanzu za mu yi wanka, mu doki me? Mu doki bagin mu, mu je makaranta. Mun fahimci ko?
Na'am.
To waɗannan kuma ba lokacin ba littattafai haka.
Na'am.
Da naka ce ka karanta. To wannan kuma nahiyan mu muna gan kaman kalubalen da muka sha kenan.
Na'am.
Domin ka je da sassafe bayan sallah asuba, ka je ka azo itace ka kawo, ba za a sayar ba, wanda za a yi abinci da shi.
Na'am. Na'am.
Ko kuwa rogo ko masara ka kawo gida. Sa'an nan wani bi kamin ka fito welfare nan ka zo, lokaci ya wuce. Yanzu za ka yi wanka, ka ci abinci, sa'an nan ka wuce ka je makaranta.
Na'am.
Ka gan wannan kuma wani tahaddiyat wanda yake challenges da kenan muka samu cikin gida.
Na'am. To, malam, mun gode. To, bayan karatunmu ko karatunku daga gida, gabanin ku fita kasan waje, ya batun larabancin, ya batun ilimin, wani matsayi iliminku na kuke sannan ku fita waje?
Ni na ce farko manyan ma sun shaida daga Madina, lokacin in kowane Balarabe ya zo Madina, she an ga Malam Abdallah ya zo ya tarjama.
Na'am.
Haka, to har Siddiq ya zo, shi da Malam Abdallah ne yana tarjama. To an yi wani taruwa, ina tuna wannan taruwa, she malam bai samu zuwa ba.
Na'am.
To she jama'a aka tura ni kaman in je in yi tarjama. To lokacin she Siddiq na faɗi, ni kuma na faɗi ma jama'a cikin Hausa.
Na'am.
To wurin nan ne, do dai ba kai ka samu Larabacin nan duka.
Na'am.
Amma wanda ka fahimci shi kake faɗi ma al'umma.
Na'am.
To wurin kuma ya ba mu kwazo kaman a mutum bai je ko ina ba ma, Balarabe na iya yi magana shi kuma ya faɗi.
Na'am.
To ya kamata ya girme, ya ɗamke da kyau, ya yi karatu.
Masha Allah.
To ina tsammanin wurin kuma yana cikin abin da ya bari muka ɗamke kaman dole mu je mu yi karatu.
To, malam, mun gode. Za mu tambaya kuma, a lokacin da kuke karatun nan, yaya son karatunku yake zamanin da yanzu?
Ni na ce maka ba, tilka ummatun kad khalat.
Na'am.
Almajiran da suka yi karatu da su sun tun wuce. Muna son karatun nan ne. Saboda shi lokacin da muke karatu wurin Sheikh Abdallah, in ya gwada muna Kur'ani, wai ana so ka sauke Kur'ani. To in ya gwada muna, she mu muka je gida, she mu kuma mu kara ma kanmu. To kamin mu zo nan, she mu karanta mu wuce abin da malam ya gwada.
Na'am.
Domin muna zama ne muna karatun, muna muzakaran gida.
Na'am.
So shi ya bari muna son karatu, mu kuma ana son a ce kamar me, mun yi wani abu.
Na'am.
She aka zo aka aje muna Sheikh Siddiq da Malam Abdallah da Malam Sasa suka dace kaman ba, kamin Juma'a a zo a yi hutuba, mu zo mu zama muna karanta Kur'ani cikin masallaci.
Na'am.
To wannan kuma ne yayi me, ya kara muna kwazo.
Na'am.
She muka gan kamar no, karatun nan dai ya kamata a yi. Har muka zo sallan Juma'a ma muna kiran sallah.
Na'am.
Ka gan wannan kuma ya ba mu kwazo. Amma irin wannan abu baka samun shi yau. A bar batun bulala. Mu mun so karatun nan ne. So she muka bar komi.
Na'am.
Muka riƙa shi. Amma yau baka samun almajiri na son karatu haka.
Na'am.
Saboda shi ne ka gan kaman koyinsu akwai wahala ciki. Kuma malam, lokacin da muke Malam Sasa, ya bar mun gane kaman in mutum na riƙe da kayan shi, in ka karɓi, ladanka aljanna ni straight. Saboda shi ka ga in wani na wuce da kayan shi, muna wasoso mu je mu karɓi.
Na'am.
Amma yanzu ba haka ba ne. Almajiran ba su son karatun, in ka gan suna fama hifz saboda wani musabaka ne.
Na'am.
To wannan ne bambanci tsakanin mu da su.
Malam, mun gode. Muna so a yi muna bayani kuma, lokacin da kuna tare da malumanku, yaya tsakaninku da maluman, ma'ana ya zamanku tsakaninku da maluma, da girmamawa maluma, da soyayyar malumanku yake da yanzu?
Wallahi lokacin da muke tare da malumanmu, in an kira ka ka je ka yi ma malam hidima, kana ji daɗi. Mun je gona.
Malam na da wani aiki gida mun je mu yi. Ina tuna gidan malaminmu mun haza kasa kuma mun ji daɗi kamar mu muka haza. Gonan malam muna zuwa.
Na'am.
Ba abin da muke barin malumanmu su yi, shi ya aike ka ka te. To wannan kuma ya bari malumanmu sun so mu, she suka bayyana muna duk abin da ke buɗe duka, ke kulle duka suka ba mu.
Na'am.
Ya zo ya kai ma, in muka gwada karatu, mu ke riƙa kuɗin wata, malam bai riƙa kuɗin wata.
Na'am.
An ya kai lokaci she ce to kowa ya zo ya account. Saboda maluman mun yarda da su, sun yarda da mu.
Na'am.
Amma yau ba haka ba ne. Akwai bambanci tsakanin maluma da almajirai. Maluma, almajirai ba su kusa ga maluma. Maluman kuma ba su neman kusantan almajiran. Saboda me? Almajiran inda suka aje kansu kaɗan ne. In mai shi samu wani karatu kaɗan, yana so ya fidda kanshi, shi kuma a ce shi kuma wani wani ne. Amma mu lokacin nan ba haka ba ne.
To malam, me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan zamanin ga da zamanin ku muka samu wannan bambanci? Wani abu ya kawo wannan?
Ka gani, abin da ya kawo wannan shine ya fito gida.
Na'am.
Domin in dai har ya zo ya kai ma babanka ko mamanka kaman ka yi ma malam rashin ɗa'a, rashin kunya, to kai da kanka ina tsammani gidan ya yi maka wari. Har ma ka je makaranta a ce malam ya buga ka. To ana duban kaman kai ka yi wani abu ne da ya sa malam ba, ai malam ba mahaukaci ba ne zai buga ka.
Na'am.
So shi ya kamata ka gaya me ka yi ne malam ya buga ka, in ka gaya kuma kana da double bulala kuma daga gida.
Na'am.
To yau mu mun doki kamar a'a, yaran mu ba horon su haka. Shi ya zo ya kai su da kansu zuwa ba su ga malam. Da kuma ba a saya gaban malam a ci ma malam mutunci gaban almajiri. Amma yanzu in ka yi wani abu, to in yaro ya je ya report daga gida, baban shi ko umman shi gaban yaron zai zage ka kamin ya bi ka makaranta. To wannan ya bari respect malami ya fita cikin zukatan almajirai. Yanzu ba su gan malam komai. Ina gaya maka ga, kaya kana makaranta, ka zo da bagin ka, yaro na kallo ka, na ka shiga da bagin ka bisa. Na biyu, in ka aika yaro, je ka sai mini ruwa ko pure water. Yau ga nake faɗa almajiran yanzu, in ya je ya sayi, mu'mini kenan, amma ba shi zai komo da shi ba. Zai gan wani ɗan uwan shi waje ce, "Karbi ruwan ga ka je ka ba malam." Shi ya wuce. Da ba haka ba ne. Na biyu shine da idan ba ka zo makaranta ba, ba ka bin bakin ƙofar malam.
Na'am.
In ka ga malam kana gudu ne, don baka zo makaranta ba. Amma yau yaro ya yi ganganci bai zo makaranta ba, ka gan shi yana yawo unguwa makaranta, ka tambaye shi wai bai da lafiya. Ka gan wanga duka bai bari albarkacin karatun nan ya zo. Sa'annan na ƙarshe, abin da ya sa ba wannan albarka, mu muka samu wannan albarka. Ka gan akwai wani abu da da maluma in ka kai Sabbi, ko ka kai Amma, ko ka kai Tabaraka, ko ka kai Yasin, ko ka sauke Qur'an, akwai wani sadakan da babanka zai zo ya ba malam, ya gode ma malam.
Na'am.
An dafa shinkafa daga gida a kawo makaranta.
Na'am.
Ku ci. To mu babanninmu sun yi muna wannan.
Na'am.
Ni kuma da muka yi karatu, muna da yawa da muka yi karatu. Amma yau in ka duba ya yi maka kaman almajiran Malam Abdallah kadan ne.
Na'am.
Waɗanda mu babanninmu suka yi waɗannan sadakokin nan suka ba mu albarka, to shi muke cin albarkan shi yau.
Masha Allah.
To yau ma 50 pesewas a biya kuɗin makaranta, kana gan yana nan? Ba shi. Kuma da kake biyan nan, kana biya ne kana neman ma diyanka albarka.
Na'am.
Kamar yadda babanninmu suka yi muna sadakan saukan Kur'ani da juzu'in da muka kai ko hizbin da muka kai, aka yi ƙarshe kuma aka zo aka yi abin da za a yi a samu albarka. To wannan albarka ya bi mu. So shi in dai iyaye suna son su samu irin wannan, sai su mai da hankali ne kan maluma, su mai da hankali kan yayansu.
To, malam, Allah ya maka albarka. To, wani abu ne bambanci zamanin ku nan da yanzu, iyayenmu yanzu, me yasa su ba su iya suna yin ko ba su yin abin da iyayenku suka yi zamanin, har yau kuka zama manyan maluma, duniya na cin amfanin ku? Menene bambanci?
Kaga lokacin babanninmu da iyayenmu, Allah ji kan waɗanda suka je lahira, Allah ya sawunta ran waɗanda suke nan. Suna respect addini. Suna respect Kur'ani, suna ba Kur'ani girma.
Na'am.
Suna ba malami girma. Lokacin nan in akwai taruwa, In malami ya zo, babban mutum da furfura yana tashi ya bashi, ko yaro ne, kujera.
Masha Allah.
Yana tashi ya bashi kujera. Lokacin nan babban mutum in zai ba malami wani abu ma yana sungunawa ne.
Na'am.
Lokacin nan babanninmu in sun san malaminka ke ga, in akwai aure gidan ko suna, to shi yana da babban can shi ne za a sa shinkafa a haza a kai a ba malam gida.
Na'am.
Wani ma na nan in an yanka rago ne ana dokan katara a kai ma malaminka.
Na'am.
To yau akwai wannan?
Na'am.
Yau ma in kuka je wani wuri kuka zo, yaro kankani yana zaune kan kujera ne, malam ya zo ya saya, sai an ce tashi ka ba malam. To ya za a samu wannan albarka? Saboda shi waɗannan ne babanninmu suka yi, ya sa albarka ya bi 'ya'yansu.
Na'am.
Duk wanda ke son albarkan karatu ya bi diyan shi, sai ya bi tattakin babanninmu nan abubuwan da suka yi.
To, malam, mun gode maka da bayaninka, Allah ya saka maka alkhairi. Alwa yau da muna so mu kai karatunka zuwa kasan waje, amma na gida ba mu kare ba bayani ba tukun. Domin zamanin ga kan da muke gani karatunmu da naku bambanci na nan babba. Ya sa muna so mu duba iza akwai wani gyara, mu iya mu dawo zuwa kaman kan da kuka yi karatu kuka samu albarka. Shi muke so mu gane kaman ba yanzu ciwon mu nan zamanin wajen yara yake ko wajen iyayenmu?
Yana wurin su biyun duka.
Na'am.
Ka gan wurin iyayenmu akwai niyya biyun da suke zuwa da shi yanzu, ba da ba. Niyya biyun da suke zuwa da shi yaransu makaranta. Guda na da kyau, guda bai da kyau. Akwai niyyan da suke zuwa, ku dai ku je makaranta saboda mu mu futa gida. Saboda shi ko da ma an ba da hanya ma, ka je yaushe za ku bude malam?
Na'am.
Menene nufinsu? Nufinsu ne yaran su je su dame ku, su saura gida su futa. Sannan akwai wani niyyan da wasu suke, ku je saboda addininku, ku je saboda future ku. To wannan ne za ka samu ya dace. Sa'annan na biyu, gaskiya iyayen yanzu da suka zo, su suna gan malumma kaman wahalallun mutane ne. Sannan suna gan karatu kaman in kai karatu wahala za ka yi. So shi ba su encourage yaransu ma su yi karatu. Suna koran su dai ne su je makaranta. To wannan ne kuma zai kawo muna. Shi face mun share wannan mun aje. Mun san kamar in yaro ya je makaranta ya kamata a respect malamin shi farko.
Na'am.
Na biyu, kuɗin watan da ke da malam kuka dace ka biya. Na uku, niyyan ka ya zama kamar yaron ya je makaranta saboda ya gane addinin shi, ba yaron ya je makaranta saboda mu mu futa ba. To mu ya mun samu wannan, mun kare.
Insha Allah. Malam, mun gode. Mun zo mu dawo wata rana akan wannan tsakanin iyayenmu da malumma da karatun da muke tafiya da shi. Amma mu koma mu tambaya malam, da ka kare karatu daga Ghana, mun samu labarin ka je wurare kasan waje, ka je ka yi karatu kuma. Muna so mu tambaya ta ɓangaren wurin, ya aka yi aka kai wurin, kuma an kai wurin kuma ya karatun wurin kuma yake?
Wannan dai na yi shi a gurguje.
Na'am.
Farko da na faɗi, mun je Libya, Green Book.
Na'am.
To kan wannan na so mu kaddama mu samu kuliyatul da'awa. Gaskiya ba mu dace ba.
Na'am.
She muka komo gida. Da muka komo gida kuma lokaci akwai shi Siddiq. She ya ce wani minha ya fito daga Rabitatul Alam Islamiyya zuwa mu Madina. So shi an ba ni da wani, akwai yaro ana ce mishi Ali, diyan sarkin Kusuntu.
Na'am.
Lokacin nan su sauran su Malam Yaya da Malam Musa su sun tafi Egypt.
Na'am.
To mu za a ba. Wannan kuma mun gira ba mu gan wannan minha ba.
Na'am.
To ciki ne, cikin rubuce-rubuce na, she na samu daga Lebanon. Ana kira Mahadil Maqasid. To yanzu ni zan sai tikiti na kuma wurin kuma ni zan biya kuɗin makaranta. Gaskiya da na samu haka, she na samu yan Lebanese. Lokacin Japan Motors.
Na'am.
Su suka yanka min tikiti zuwa Lebanon. Na je Mahadil Maqasid. Gaskiya da na je Mahadil Maqasid, ya kai semester ya wuce ban iya na yi karatu, domin ya kamata in je in biya sa'an nan in fara. To she na je na samu wani aiki ina yi, wani mat'am, yani,
restaurant.
Restaurants, ana ce shi Pizza Hut. To wurin na je, Wani aiki zan yi? Ni ban iya yin pizza ba. Ni na wani wanke kensuna. Suna ce dishwasher.
Masha Allah.
Machine ne za ka sa kensuna ka saka wanke saboda ka samu wata a biya ka.
Malam, ka ji kana waje kansuna.
Samu haƙuri. Na wanke kenshi musamman.
Hey.
To, wurin nan ne za a baka kuɗin wata. In wata ya mutu a baka wani kuɗi. Ciki za ka biya kuɗin, ya sunan shi, kuɗin makaranta. Sa'an nan ya saura ka biya kuɗin daki. To, shi na gan kamar nan karatun ga dai bai ya tafi.
Haka.
Domin ka je aiki, ka zo ka je makaranta, ka biya kuɗin makaranta, ka kuma biya kuɗin daki. Lokacin akwai wani dan wana Malam Khamis.
Na'am.
Da kuma Malam Suleiman da Malam Hassan, yana Adabraka. Su duka suna Lebanon wuri. Amma ba makarantar su na je ba. To da na yi 1 year, shi na ce, no, ya kamata in komo gida. To zan komo gida, wani kuɗi zan sai ticket?
Na'am.
So shi na daina karatu, na yi aiki har na samu kuɗi, na yanka ticket, na komo gida.
Masha Allah.
To na zo na ci gaba da Islamic school. Ina nan kuma she Malam Bawa ya fito Jordan ya zo. She na ce kaman ina son je yin karatu Jordan.
Kuma.
Kuma har wa yau ba mu gaza ba.
Da bayan wanka kansuna.
Bayan wannan wahala da muka yi daga Lebanon. Wallahi kana Lebanon, in an buga bomb, ma ji na gamu da Amadu Soja.
Na'am.
Lokacin sun je peacekeeping.
Wanda ke Madina.
Eh, wanda ke Madina yau, sarkin Zabarmawa.
Na'am.
Da ya gani ya ce, "Eh, baban ga ka kai nan ga kuma." Saboda shi bai wasa da mu, mun da ya samu mu daga Lebanon. Mu ba mun zo raba fada ba ne, mun zo karatu tsakanin bomb. Suna unguwa na ce mishi Ras Naqoura. Ras Naqoura su da Israel bai da nisa. In an buga bomb wurin, kana cikin troubles.
Na'am.
Na Lebanon, ba na Libya ba.
Na'am.
Nisa ne, amma kana jin window ka na kara.
Ban magana.
An je karatu kenan. To wurin haka muka kuma komo gida. Sa'an nan na Jordan ya zo, farko na Jordan, ni, sarkin Ramatown yanzu.
Na'am. Malam Mola, sarki.
Sarki Mola.
Na'am.
Da sauransu.
Sarki Mola, Allah kiyaye ka.
Allah ya kiyaye shi, mu da su muka te cikin 98 kenan. Muka fita Ghana nan, muka je Jordan.
Na'am.
To muka je wurin kuma da muka kai, ya kamata mu biya. Muka fara aiki. Ya doki mu time before muka settle. To lokacin nan da muka kai airport shi Jordan, ka biya wani kuɗi before a baka visa.
Visa.
Visa da za ka je ka nemi da shi resident permit. Ana ce mishi Almajiri kenan.
Almajiri kenan.
Saboda shi da muka biya, she kuɗin su ya kare. To ni ne mai kuɗi cikin su, ina riƙa $150.
Masha Allah.
To da muka kai, she muna wurin su Malam Bawa. Gidansu, su suna wurin tun da.
Na'am.
She suka nemi muna wuri, muna nan suke yi abinci. To, ni ina zaune nan ban jin daɗi domin Malam Bawa haka ya sauka kan gadon shi ya bani as malamin shi.
Na'am.
Abinci in za a yi duka, wai mu kan contribute. Shi ina kallo kamar ina gaya ma Sarki Mola kamar no, ya kamata mu bi inda mu kuma za mu koma mu samu liberty mu.
Na'am.
She kuma na ce su ba su da kuɗi, na ce to ni na doki kuɗi na mu haye daki. In an fara aiki, ya so a biya ni. Muka je muka samu daki. Dakin da muka samu, one room ne mu uku. Ni, Sarki Mola da kuma Yusuf.
Na'am.
Yayan Malam Awais.
Na'am, yayana. Na'am.
Daki single room, akwai toilet wurin. Saboda shi idan bako ya zo ba zuwa toilet. Domin ka je toilet zai pollute daki nan duka.
To ashe zan toilet bayan gina jin gafa.
Ya za ka yi?
A'a.
Sai dai bako ya wuce.
Subhanallah.
To wannan muka je muka haye, muna biyan $50 a month, single room. In kana wuce bakin ƙofar mu kuma ka gan ɗakin mu mun buɗe hanya ne. Mu je kasuwa, mu je mu sai komi, mu je mu yi abincin mu. To muka je mu nemi aiki, mu fudu. Ga ni, ga Mola, ga menene?
Yusuf.
Ya, Yusuf da wani guy ya fito Nima.
Na'am.
Tarawore, Abdulhamid. Shi da muka samu aiki, aiki da za mu yi kuma ba wai aiki na buku ba. Kashata, suna kiran kashata. In ka je irin restaurants na ko in ka ana jan da ruwa, ana clean unguwa.
Na'am. Cikin hotels ma ko wani abu.
Shashare toilet da sauran abubuwa. She aka samu aiki ɗaya, she na ce a bari Yusuf ya fara, she Yusuf ya fara. Aka samu na biyu, she na ce Mola ya fara, she Mola ya fara. Aka samu na uku, na ce Abdulhamid ya fara, ya fara.
Domin ni na girme su duka.
Na'am.
To shi ya kamata su su fara, sai su samu kwanciyar hankali. Kuma su ba su taba tafiya ba, wanga ne farkon tafiyansu.
Tafiyansu.
Ni na je Lebanon.
Kai Ogboro kenan tafiya.
Saboda shi na taba zuwa peacekeeping.
Okay.
Na gan yanda komai yake. Da ya zo Keni, mun kai 2 weeks muna neman aiki ba mu samu.
Babban magana.
Muka yi, muka yi, da za mu zo mu samu aiki kuma sai mu samu mutanen kirki.
Alhamdulillah.
Muka yi wannan har 2 years, amma karatun 4 years. Muna biya. Sometimes na je aiki da dare, in zo asuba. In na zo asuba, salatu khairu minan naum, ya kamata in tashi in sallah, sa'an nan in wuce. Sa'an nan kuma kana neman kuɗin da in wata ya mutu za ka aika gida ka ba matanka.
Na'am.
Sa'an nan kana neman kuɗin da kuma za ka biya school fees.
Da kuɗin daki.
Ba easy ba ne.
To malam, ban yanka bakinka ba. To amma muna jin waɗansu suna cewa kamar kan da suka ka faɗi, wai an je ne ana cin kaji a kaza kaza. To ya wannan kuma?
Wallahi kana ji, wannan hasada ne. Ba easy ba ne ka je karatu, wallahi. Duba, ka iya ka je ka gan kaza, karatu ya bari ba ka gan kaza. To kazan nan da ake baka, ana baka yi karatu ne.
Na'am.
Ka yi karatun, kuma ba ko ina ne wannan minha yake ba.
Na'am.
Kuma minha nan an ajiye maka ne, hakkinka ne ka ci abinci ka yi karatu.
Na'am.
In baka cin abinci mai kyau, hankalinka bai kamun karatun nan.
Na'am.
So shi ba ko ina ne akwai minha ba. Kuma minha da za a baka nan, a ce kaman kana da tikitin za ka zo gida, kana da abinci, wannan ana baka ne saboda a yi istidadin ka, ka yi karatu. Duk masu ce ka je ka zama Saudi Arabia, ka ci kaza ne ka zo, eh, minha ne. To waɗanda ake ba su scholarship cikin Turanci, suna zuwa su British don su yi karatu.
Na'am.
Me yasa ba ce masu? Hasada ne kawai ma maluman da suka yi karatu. Ba easy ba ne. Ba easy ba ne. Da wani da akwai almajirai da yawa da suka je Saudi Arabia, duk da kazan da ake ba su sun gudu ba su yi karatu ba.
Na'am.
Karatu easy ne. Karatu ba batun abinci ba ne.
Na'am.
Hankalinka na ya tashi. Ka tambayi wanda suka je Saudi Arabia, Kuwait da sauransu, kaman yana iya kai wani lokaci abincin da aka ajiye musu ma suna iya ci in ya kai exams. Hasada ne kawai muke ce kamar wai wani ya je Saudi Arabia ba ga yayi tumbi yayi menene.
Na'am.
Kana so ya je ya rami? Kana so a doke shi a kai abinci prison ya je ne? Ba prison ya je ba. Kuma unguwan musulunci ya je. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu.
Na'am.
Shi yasa da aka kai su ya kamata a ciyar da su. Domin a gidansu suna ci.
Haka.
Saboda shi wannan ni na dokan shi hasada ne. Duk wanda ya ce ma malami, ka je ka yi karatu Saudi Arabia, ka je ka yi karatu Kuwait, ka je ka yi karatu Masar, ka je ka yi karatu Syria, kaza ka je ka ci, hasada ne kawai. Irin wannan ni ban sha'ani da su.
Malam, Allah saka da alkhairi. Kamar magana ka gaskiya ne, ko da kamar kan da ka faɗi, daga muna mamlaka muna karatu, kamar kan da ka faɗi. Yanzu ya kai lokacin exams, ba mu ci abinci. Yin abinci ma baka so ka yi, baka da time ka yi abinci, balle ka ci abincin. Saboda ka yi zafin littattafai. Sai dai sauran wani ka sai wani drink ka sha saboda dai ka manage dai ka koyi abu, saboda ka yi exams ka dace. To amma duk da wannan duka, sai kana jin kamar kana saka ka yi magana, an je ne, an je an ci kaji, an je kaza, kaza, kaza. To wannan yasa ina tambaya kaman wahalan ga kake faɗin ga da magana suna akwai bambanci.
Abin da nake so in gaya ma, ka gan karatun da ake yi cikin jami'at Islamiyya, ƙasar Larabawa, in wannan system za a kawo Legon nan, wani bai shiga Legon. Serious na gaya maka. Malamin da ya je yi karatu ƙasar Larabawa, ban cire kowane kasa.
Na'am.
In dai yanda ake gwada karatu nan za a kawo Legon nan, da ba wai an fail ba, an gudu. An gudu ni sam.
Kamar yaya?
Wasa ake yin cikin jami'atin da muke ganin go. Universities mu da muke ganin ga, wasa ake yi.
Kai.
Kai kana da dama, za ka yi karatu fa, ka je kana yin wani kitso, ka daddaure da lipstick. Kana da dama ka sa abun kunni. Ba yi zaman wasa ne. Inda za ka yi karatu nan na Larabaci ne, kaman Azhar.
Na'am.
Za ka yi karatu nan kaman Mauritania, kaman Sudan, kaman Jami'a Islamiyya, Malik Saud.
Na'am. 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 Na'am.
Za ka yi karatu nan daga Suria, ko Iraq, ko Lebanon, ko Azhar. Wallahi, in an kai students ga irin wannan, duka gudu za su yi. To irin waɗannan ne wasu suka doki kaman, sun doke shi kaman nan gan suka je ƙasar Larabawa suka gudu. Ku tambaya Jami'a Islamiyya.
Nawa ne suka gudu? Mun gamu da dewa daga Jordan. Ya gudu karatu. Na ce, a inda ake baka kuɗi, ake baka abinci, ka zo gida kowane iya ka gudu.
Na'am.
Wai karatu ba easy ba ne.
Na'am.
Karatu ba easy ba ne. So shi na ce maka duk wanda ke ce ka je ƙasar Laraba ka ci nama ne ka zo, hasada yake yi kawai.
Malam, Allah Ubangiji saka maka alkhairi. To yanzu saboda ba lokaci, ina ganin dai, injiniya, wanga malamin mun komo da shi mu yi second abin ga, domin maganan nan yana da yawa kuma yana daɗin ji. Domin ka duba rayuwar malumanmu da wahalar suka yi neman ilimi daga gida har zuwa kasan waje, har aka komo, kana ganin kamar har wa yau mafi yawa ba mu samun girma da darajar da ya kamata a ba maluma da yawa, ba mu samun shi. Bayan ba mu samu wannan daraja a wurin malumanmu, ba su wannan daraja, sai dai mu kuma muna hasada, kamar muna magana irin wanga zantutuka cewa kamar an je ne, an je an ci abinci an komo, ko an je an ci kaji. Alhali muna jin magana da malam yake faɗi muna, ya je ma sai da wanke kansuna saboda ya yi karatu. To malam, yanzu an je an yi wannan wahala, an yi wannan karatun, Allah Ubangiji ya saka an samu wannan karatun, aka komo gida. Muna so mu tambaya, da aka komo gida, yaya rayuwar maluma tsakanin society musuluncinmu, ɓangaren girmamawa maluma, ɓangaren taimakon maluma, ɓangaren kula da maluma, ya yake?
Before in koma wurin.
Na'am.
Ka tambaye ni batun karatun wajen.
Na'am.
Wurin mun yi diploma ne 2 years.
Na'am.
Alwaz wal Irshad.
Na'am.
Counseling and preaching.
Na'am.
2 years. Muka komo, she ni na koma kuma.
Na'am.
Na zo gida ni da Sarkin Mola mun zo gida 2000.
Na'am.
She na kuma koma cikin 2010.
Na'am.
Na je Jami'a Ulumun Islamiyya Al'alamiya.
Na'am.
Na je na yi digiri.
Na'am.
Na kuma komo cikin 2013.
Na'am.
So shi bayan na kare digiri na cikin fiki wa usulu.
Na'am.
To yanzu she na zo gida na ce no, tafiya na yayi too much. Saboda shi ya kamata sauran abin da zan yi zama gidan yi.
Na'am.
So shi she na register wani Jami'atul Qur'an Al'alamiya.
Na'am.
Wanda yake daga Yemen.
Na'am.
To, na kare masters na kaman cikin wata 4 ke ga.
Masha Allah, Allah yubarik.
Da na yi masters.
Na'am.
To, bayan na yi masters yanzu ina so in yi doctor degree na, amma ba in je wani wuri ba.
Insha Allah.
Domin karatu duka yana cikin sanawiya da digiri ne.
Masha Allah.
Sauran mu ne kake gan kaman masters da doctor degree da professor na wani research work ne za ka yi kawai ka samu.
Na'am.
Amma karatun duka na wuri. To bayan mun kare muka komo gida.
Na'am.
Yanzu sai muka zo muka continue Madina Islamic School. Domin me? Tafiyan gan da na yin ga duka, tikitin da na te da shi duka, yan Lebanese nan su suka yanka.
To malam, before ka continue, me yasa tikiti da komi da zuwanka yan Lebanese? Ban ji ka ce Ghana wani mutum, wani mai kuɗi Ghana, wani, ban ji wannan ba, sai dai Lebanese, Lebanese.
Lebanese nan domin su ke suka gina muna makaranta.
Na'am.
Kuma suna so in wani zai yi karatu haka su taimaka.
Masha Allah.
Sai suna da wannan taimako. Na'am. Saboda shi always in wani abu ya zo haka akwai Sheikh Nasir, she mu je, she a yanka tikiti.
Masha Allah.
She in tafi. So shi ya zama wani abu kaman alkawali tsakanin ni da su. In dai sun yanka min tikiti na je na yi karatu.
Na'am.
Me yasa suka yanka min? Sun yanka ni saboda in zo in taimaka ma
makarantan.
Makarantan.
Na'am.
So shi bai yiwuwa ni kuma in baude.
Na'am.
Ba haka ba, da na je last one gan da na je Jordan, akwai wani Bahaushe da ya kawo yaran shi daga makaranta, daga wurin, yaran mata suna karatu daga university.
Na'am.
Da na kare ya ce ya kai ni Najeriya, ya je ya bani wani babban makaranta.
Na'am.
In head. Sai na ce mishi la, za ni gida. Sai na zo.
Ka ce la.
Na ce la ban.
Za gida.
Eh, albin alkawali ne, ko da Lebanese ba su ce mini kamar Malam Ahmed, muna yi maka wanga saboda ka koma makaranta, ni da kai na sani. Kuma Madina na ce maka wuri aka haife ni.
Na'am.
So shi in ka taba wani abu Madina yana damina ne. In na ji an tarnish image mutum Madina yana damina. Saboda shi na komo na Islamic wurin.
Masha Allah.
In an gaya maka da digiri na da menene nawa nake karɓa wurin, ka ce ina karya ne.
Malam, ban zo wurin ba tukun.
Saboda shi mun komo muna Islamic.
Na'am.
Muna gwadawa.
Asabar da Lad, wanda yake Markazil Khair li Ta'limil Lugha Arabiyya wa Thaqafat Islamiyya, wanda yake Malam Mumin shine mudirin wurin.
Na'am.
Ni kuma ina da mada, ina gwadawa.
Allah ya saka muku alkhairi.
Sa'an nan kuma muna zuwa da'awa.
Na'am.
Malam Junaid.
Na'am.
Ni, Malam Zunun.
Na'am.
Da kuma Malam Uwais. Da akwai wani ɗan wana guda yanzu journalist ne. Ana kiran shi Malam Yusuf Thakib.
Na'am.
Muna yin mu tara kuɗin mu, mu te da'awa. Muka je da'awa kuma muna zuwa da kaya ne. Mu ba muna zuwa da'awa ne mu ce a ba mu kuɗin lori za mu koma, la. Muna zuwa ne mu kuma ba su kuɗi, mu ba su kaya. Saboda shi, unguwa unguwa yanda yake regions Ghana ga duka, ni ban san inda ban te ba.
To malam, da zan tambaya, kuna ba su kaya kaya?
Eh.
To kuma ba wani biya ake biyan ku ba. She iya kuke yi kuna samun kaya kayan kuke zuwa da shi?
In ka je office na yanzu haka, ina da wani room, ina ba da announcement cikin masallaci, wanda ke da wani kayan da bai ya sa ya kawo muna. To in za mu je nan muna push kayan nan farko ya je ya sa. Sa'an nan mu da kanmu mu move. Sa'an nan akwai mata wanda suke yan makaranta.
Na'am.
In ya kai Ramadan haka, muna yin wani card, mu sa shinkafa, wake, sikiri, tea, she mu raba.
Na'am.
Kai da ka san abin da za ka yi ka sai muna, she ka kawo, she mu gama. To muna da agent, umman abin ga sarkuwan Kaiser wanda ya rasu.
Na'am.
Aha, ita tana taimaka musamman.
Masha Allah.
Tana kawo muna komai, she mu tara, she mu je da shi kauye. To wannan cikin abin da muke kenan. Mu da'awa mu ni, ka yi da'awa, ka gaya ma mutum abin Allah, ka kuma ba shi abinci ya ci.
Masha Allah. To malam, ka yi da'awa, ka kuma ka ba mutum abinci ya ci. Aiki ne na musamman. Amma muna so mu gane society mu suna tanyan maluma ko ba su tanyan?
Ba mu iya mu ce suna tanya, ba mu ce ba su tanya. Domin akwai waɗansu mutanen da suke taimaka muku.
Masha Allah.
Amma ba su son ku gaya ma mutane.
Na'am.
Suna nan, amma kaɗan ne. Amma waɗansu kuma suna nan, aikin banza kuke yi. Kun yi wa'azi te, akwai wanda ya ce, Malam Ahmed, muna damun ku. Ya ce, wani damuwa? Wai kun yi wa'azi dai ba mu bari. Na ce, kuma tun da ba ku bari, mu kuma ba mu bari. Yes, amma ka kai ranar da za ka san kaman ba, ashe da Malam Ahmed maganan da ya faɗi muna nan da mun bari, da lokacin kake cikin kabari. Kuma ba ka fito, ba ka call, ka gaya ma ɗan'uwanka kaman abin da Malam Ahmed ke faɗi nan ku riƙa o, abin da Malam Khalid ke faɗi ku riƙa, abin da Sheikh Abdullah ke faɗi ku riƙa, ba ka faɗi, domin ba Tigo wurin, ba MTN wurin, ba text wurin. To wurin nan ne za ka gani. Saboda shi, tunda ku ba ku bari ba, mu ba mu gaji ba.
To malam, ina gani saura muna kadan mu saya saboda lokacin mu. Amma yanzu wani ƙalubale kuke samu a cikin unguwanninmu, a cikin al'umman musulmanmu, da batun dawanmu, da batun karatunmu, wani ƙalubale kuke samu a cikin al'umma?
Farkon kalubalenmu shine juma'anmu. Imam, ka zo kana hutuba, samari na tsaye waje. Challenges mu na farko kenan. Yana giran ka kare hutuba, ya zo ya yi sallah raka'a biyu. Sa'an nan ya yi fito boldly ya gaya maka kaman hutubanka na da tsawo ƙwarai. Amma yaya ya je ya duba Kotoko and Hearts, ya je stadium tun asuba. Match kuma ya start daga 4 o'clock.
Yana jira.
Yana jira.
Masha Allah.
Yau, gobe ba za a buga ball ba. Samari musulmi na nan, zai ce komi, yana zaune gindin television, in an yi light off ya damu. Sa'an nan wani lokaci kana ya ka zama cikin abin ga ko me za a yi cikin gari fasadi duka, an ce maluma ku yi wazi. Wannan kuma is challenge.
Na'am.
Maluman nan ne ba su wazi ai, kullum haramu halali, kullum suna faɗi muna batun Fir'auna. Ana faɗi maka batun Fir'auna ne ka gane abin da Fir'auna ya yi, kai ka bari.
Na'am.
Maluma dai ba su kaza, ba su, ka ji shi da yawa. Har ma in wani zai yi aure aka ce wa za ka aure, ce malami, kai baka san wani za ka aure, malami.
Me yasa?
Suna gan kaman ba talakan duniyan da yake malam. Na uku shine hasada.
Hasada. Wani aboki da ya gaya mini wai wani kauye yana fita nisa ya je ya bada sallah. Shi aka ce a sai mishi moto.
Na'am.
She da yawa suka kiya, "A malam kuma za ku sai ma moto. In ku sai ma malam moto, ya bata, ya bata."
Malam ya bata ko moto ya bata?
Malam ya bata, no, malam ya bata. Mana malami ya kamata yi tafiya a ganka kaman kai ka gaji duniya. Siddiq, wai wani ya taba zuwa ya tambaye shi kaman, "Ah, ku maluma kura na kuke samun kudi ne? Kullum muna gan ku cikin different kaya, fulla mai kyau, wando mai kyau." Shi ya ce, kaga malami tunda ya zama ambassador Allah, to Allah ke sa mishi haske, ko fosu ya sa, ka gan kamar sabon riga.
Masha Allah. To, ko zai dace da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Al ulama warasatul anbiya." Na'am.
Amma ba in ka rika, domin wani na iya bari talauci ya divert.
Na'am.
Shi challenges da kuma muke face, girman malami ya zo kasa.
Me yasa, malam?
Malami na iya yana rika mic ko kuwa yana wani abu cikin jama'a, wannan ya zo ya karbi. An ce wai maluma su mata ne na sarakai. Wannan magana ba daidai ba ne. In ka ce maluma mata ne na sarakai, ka rena Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce, "Bu'istu mu'alliman." An aike ni ne as a malami.
Na'am.
In ka ce maluma matan sarakai ne, ka rena Chief Imam na Ghana duka. In ka ce maluma matan sarakai ne, ka rena Chief Imamu Ahli Sunna. Ka rena su Haji Shu'aib. Ka rena Imamun Makka. Amma maluma abokanan sarakai ne, su gaya musu gaskiya.
Masha Allah.
Kamar sarki inda za ka ga ba daidai ba ne, saboda yana son sarki su je. Amma maluma, saboda wannan ya bari wannan challenge na nan.
Na'am.
In kun je wani wurin da ba sani ba, ana son a ce muku kaman ba, hey, ke baka da iko ka yi magana face sarki ya yi magana. Batu addini ake yi.
Malam, wai sauran muna 2 minutes. Wai wani na ce kuma da ya kamata mu yi more, amma yanzu ana ba mu sign kamar sauran 2 minutes. Saboda shi mun kan roko kamar mun komo, domin akwai maganganu da yawa ya kamata mu yi bangaren saboda mu samu gyara. Wa khasatan maluma masu ba da sallah a masallatayya, kan da su da cikin mutanen masallacin su da mutanen unguwansu ya suke da rayuwansu duka, muna da challenge wurin, muna so mu duba. Amma mun komo mu continue wannan.
Insha Allah.
Cikin 2 minutes ga, malam, wani nasiha za ka ba mu da al'umma duka, tsakanin maluma da al'umma musulmai duka?
Annabi ya yi wani magana da aka tambaya Annabi wannan, wai ba, wani ya zo wurin Annabi, ya tambayi Annabi, "Me zan yi Allah ya so ni, mutane kuma su so ni?"
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
She Annabi ya ce mishi, "Izhid fi dunya, ka yi gudun duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yuhibbuka Allah. Allah ya so ka. Wazhad fi ma inda nas, yuhibbuka nas.
Na'am.
Ka yi gudun abin da ke cikin hannayen mutane, mutane kuma sun so ka."
Na'am. Na'am.
Mafi yawa in ka duba abin da ya kawo aka rena maluma shine kwadai. In an je wurin aure, ka ga malami na fada kan abinci, yana fada kan sadaka. In ka bashi 5 cedi, ya ce, "Ni fa za ka bani 5 cedi?" Wannan yana ciki. Amma ba, in kai gudun irin waɗannan abubuwa,
Na'am.
ka gan kaman ka samu respect ka. Ni ina da wani word da nake tafiya da shi.
Na'am. A ba mu.
Terms na shine, mautun ma'a faqrin khairun min hayatin ma'a dhilla. In mutu da talauci na ya fi in je in yi karamin murya wurin wani ya kaskantar da ni as malami.
Na'am.
Saboda shi malami, in ka kai wani wuri, yi shiru, abin da aka baka an baka kenan.
Na'am.
Fadanka an rena ka.
Malam, mun gode da bayani da ka zo kai muna. Muna roƙo Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi.
Amin.
Amma magana mu bai kare ba. Mun duba idan an ba mu iko, engineers, idan zuwa next week ne ko rani mu komo mu continue. Muna roƙo Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya ja zamanin ku.
Amin.
Sannan kuma muna gode jama'a duka da suka kalle mu akan An-Nujum Online TV. Allah Ubangiji ya saka kowa alkhairi.
Amin.
Engineers mu Yusuf number 2 muna gaida shi, da Mr. Eric kuma muna gaida shi. Muna roko Ubangiji Allah, Allah ya saka muku alkhairi. Da manyan Anujum Online TV duka, Abdurrashid da su Armiya da su zuriyar mu duka, muna gaida kowa. Haza wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.